Ita ce babban madogara dangane da maganganun da ainihin zan yi insha Allahu ta'ala. To a nan ne fa nake so in yi tsokaci dangane da fassara maganganun da shehi yayi da kuma irin munin da suke ɗauke da su. Zan yi magana dangane da menene Kiristanci, menene Kiristanci, sannan menene asalin Kiristanci, sannan su wane ne Kiristoci, sannan manyan ɗabi'un Kiristoci. Zan kawo su insha Allahu ta'ala don a san irin ɗabi'un Kiristoci da muke so a gwada su da ɗabi'un 'yan izala da shehi ya fifita Kiristoci a kansu. Sannan mecece izala, menene asalin izala da tarihinta, waye ma ɗan izala? Shin gwamna Ibrahim Shekarau, gwamnan jihar Kano a yanzu, kuma ɗan takarar jam'iyyar ANPP a yanzu, ko ɗan izala ne? Za mu yi magana akan wannan insha Allahu ta'ala. Sai kuma siffofi da ɗabi'un ɗan izala, insha Allahu ta'ala za mu tattauna waɗannan maganganu. Sannan daga ƙarshe hukuncin zaɓen kafiri wanda ba musulmi ba, za mu tattauna ainihin waɗannan matsaloli insha Allahu ta'ala. Sannan matsayinmu mu ‘yan izala dangane da da a ce za a tsayar da wanda yake ɗan ɗariƙa takara, gefe guda kuma ga Kirista, mecece fatawarmu, menene kuma matsayinmu mu ‘yan izala? Insha Allahu ta'ala za mu yi magana dangane da waɗannan matsaloli. Sannan sai maganar shehi akwai gyara kuma ta ja cece kuce. Za mu ɗibo waɗannan gyare-gyare daga ainihin jama'a waɗanda ainihin suka yi a cikin jaridu, mujallu da kuma tashoshi na ainihin intanet. Kamar yadda na ce, waɗanda suka saba saurare na yau da gobe, da Allah sai su haƙuri a irin wannan halin, ba don komi ba saboda ina so zan takaita ƙwarai da gaske. Fata nake gaba ɗayan wannan lacca ta kasance a cikin kaset ɗaya wanda yake awa 1.5 ne insha Allahu ta'ala. Kamar yadda nace, taken laccar dai shine haba shehi. Manufar laccar kuma mai da martani ne ga shehin ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. To sa'an nan sai maganganun shi Shehu Usman Ɗahiru Bauchi ɗin, waɗanda nake son kasancewa waɗannan maganganu fa ba yanzu ne shehi ya fara yin su ba. Ya daɗe yana yin waɗannan maganganu, sai dai waɗannan maganganu sun zo ne a wani yanayi wanda mutane kansu ya ƙara wayewa dangane da yawan sauraron ainihin wato rediyoyi. Ɗaya kenan, da yawan karanta jaridu, da yawan bincike dangane da shafukan intanet. Sannan wannan lokaci kuma ya kai mutane sun ƙara zabura da ƙara faɗaka dangane da abin da ya shafi yawan ainihin wato shiga da kuma sanin me ke kaiwa da komowa dangane da harkokin siyasa. Kaji abin da ya ja kenan. In ba haka ba, wannan magana shehi ya yi ta tafi shekara 20, kuma ya daɗe yana nanata ta, ya kuma yi maganganu waɗanda suke sun mafi haka dangane da abin da ya shafi 'yan izala. To amma wannan lokaci ne, kamar yadda na ce, al'amuran sun haɗa ana yawan karantawa da saurare, ana kuma yawan shiga harkokin al'amuran yau da gobe dangane da abin da ya shafi ainihin wato jaridu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, kun dai ji wannan bayani. Bayan nan insha Allahu ta'ala, kamar yadda ya shahara, waɗannan abubuwan duk da shehi ya yi su, jaridun nan duk sun ɗauko rahotanninsu. Zan karanto mana kaɗan daga cikinsu kuma in yi ishara zuwa ga inda ya kamata ainihin wato a je ainihin a saurare su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda na ce, ainihin wato jarida Aminiya ta ruwaito waɗannan maganganu, wadda jaridar Aminiya website ɗinta shine aminiya.com. In ka sa www.aminiya.com, ita ce jarida Hausa ainihin wato ta jaridar Daily Trust. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam, kuna mana naka wannan, wani yana ta kira na ya hana in abin nan buɗe file ɗin. Kamar yadda nace, jarida Aminiya ta ruwaito wannan, gashi a wani shafinta na ranar Juma'a 18 ga watan Maris na wannan shekara ta 2011, gashi inda ya sa gara Jonathan da Shekarau.
Kalmar da ita jaridar ta ruwaito kenan daga gare shi, sa Sheikh Dahiru Bauchi. Suka ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ɗaya daga cikin malaman da na buɗe kawai. A'a, wannan magana tashi. Mun fahimta jama'a, Sheikh Dahiru Usman Bauchi na ɗaya daga cikin malaman da suka taimaka wajen tallan Malam Ibrahim Shekarau a ƙasar nan, musamman game da shirinsa na taimakawa shari'ar musulunci. Amma a yau aka waye gari Sheikh ya raba gari da gwamna Shekarau na jihar Kano, inda har ya yi barazanar cewa matuƙar Shekarau bai daina mu'amala da shi ba zai garzaya kotu. Domin jin ko me yayi zafi haka, Aminiya ta tattauna da shi kamar haka. Na fata an gane. To ga ainihin abin a murya kuma ko? Ka kunna, kunna shi. Kunna kawai. Ina fata an gane.
Kirista ga ɗan Izala su uku zo ɗaya. To idan dai musulmi ya fara firamare tare farko ko saurawa da kenan. Kirista da ɗan Izala, to albishirin Kirista wallahi shi za mu jefa kuri'a ba ɗan Izala ba. Dalili, idan mun cika wuri ranar Juma'a muna sallah hanya. In Kiristoci sun zo tashi aka zama hanya. Ai suna yin baya ne. Yau sorry, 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 sai su juya da mota su koma.
Asalin audio clip din ba shi da ƙara jama'a, sai ya haƙuri, amma abu ne wanda duk yake da handset in ya kunna shi insha Allahu ta'ala zai ji shi. Daga cikin kaɗan daga dalilan da ya kawo, kamar yadda muka ce a tattakaice muke yi, gashi nan dai jarida ta ruwaito shi ainihin a tsanaki, cewa na farko saboda ɗan izala ko ‘yan izala ba su yadda su ‘yan ɗariƙa musulmi ba ne. Na biyu, ku bari kawai shi kenan. Na biyu, idan ɗan izala ya samu suna sallah cewa zai aikin banza, idan kirista ne kuwa cewa zai musulmi suna ainihin sallah, har ya ce sorry sorry su yi haƙuri. To na fara ainihin wato bayar da wata ‘yar takaitacciyar amsa dangane da tunani irin wannan. Dan mutumin da yake ba musulmi ba ya amintu kai musulmi ne, yo ya ka iya, kamar kai ne da ka amintu shi kirista ne. Ya ka iya, ka san addinin daidai yake ko ba daidai yake ba. Don haka bayar da shaidar musuluncin ka shehi daga kiristoci ba dalili ne akan cewa musuluncinka ya inganta a wurinsu ba, kuma ba dalili ne akan cewa su ne maka kallon kai mutumin arziki ba ne, wanda gobe da zai tashi shi zai iya ba da fatawar cewa kai kafi wani ɗan uwan shi da ke wata ƙungiyar, ko da tsakanin Protestant ne kuwa da ainihin wanda yake ɗan Roman Catholic. Don haka wannan magana a cikinta akwai matuƙar kuskure ƙwarai da gaske. Gashi daga cikin abubuwan da ita jaridar ta ainihin yanko sai ce, don haka muka ce idan ɗan izala ya tsaya zaɓe da wanda ba musulmi ba aka rasa na uku sai ɗan izala, to mu wanda ba musulmi ba za mu zaɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba don komai ba saboda ya kafirta mu, kuma yana saboda baya kafirta mu, shi wanda ba musulmi ba kenan, kuma yana cin yankanmu, kuma baya zagin iyayenmu da malamanmu. To shi yasa za mu zaɓi Kirista mu bar ɗan izala don ɓata mana suna da cin mutuncinmu da suke yi, suke kafirta mu. A nan zan iya ɗauko wata amsa da Malam Abubakar Ikara, Allah ya gafarta mishi, a taron can namu na Kaduna da muka je ya baiwa shehi dangane da waɗannan irin maganganu. Cewa shehi dan menene za ka tsargu ka damu akan ana yawan kafirta ku? Sai ce domin mu idan dukkanin al'ummar ƙasar nan za su tattaru da malamansu da waɗanda suke masu wa'azozinsu, su ta jawo nasoshi suna cewa mu kafirai ne ‘yan izala, mu ba zai ɓaci ba, ba za mu damu ba, ba za mu tsargu ba, don mun san mu ba kafirai ba ne. Yo me yasa in har kai ba kafiri ba ne, dan an ce kafiri kaza ko dan an ce mai aƙida kaza kafiri ne, dan menene za ka damu? Sannan shehuntaka Shehu Ɗahir Bauchi ta kai kamar shehuntaka Sheikh Sharif Sale ne?
Bata kai ba. Me yasa Sheikh Sharif Saleh baya damuwa akan dan an kafirta masu irin waɗannan aƙidojin da ake tuhuma? Domin duk sanda aka ce wanda ke kaza kafiri ne, sai an ce saboda yana da aƙida kaza, saboda yana da aƙida kaza, saboda yana da aƙida kaza. Me yasa shehi ba zai duba ya ga shin yana da waɗannan aƙidun ne? Idan yana da su, to lallai maganar da shi ake. In kuma ba shi da su, ashe ba da shi ake ba. To me yasa Sheikh Sharif Saleh shi baya damuwan an faɗi ire-iren waɗannan maganganu? Don haka shehi ya koma ya nazarin ainihin wato ire-iren waɗannan kalmomi waɗanda kullun yake dogara da cewa ana kafirta malamansu, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Shin siffofin da ake faɗi, shehi, kana da su ne? Ko da gaske ne an taɓa kama ka kana gudun daji za a tafi wani taro na sufaye, shehi? Ko da gaske ne kana da ƙwarakwarai a wannan zamani? Waɗannan wasu matsaloli ne da aka yi wa'azi a kansu yau shekara 30 da ta gabata, wanda mai yiwa kai ɗan bana bakwai, ɗan shekara 20 ko 25, har ɗan shekara 30 ɗin ma baka san lokacin da aka yi wannan gwagwarmayar ba. Waɗannan abubuwan su suka ja a lokacin shehi ya ce ana zagin shi. Shin ita maganar ta farkon da ta biyun ƙarya ne dangane da haƙoƙinka? Idan ƙarya ne, dan menene zaka damu? In kuma gaskiya ne, ko kana da dalilin da za a ce za a je taro, ka kama hanyar da kowa yake bi ka ƙi, sai ka kama hanyar daji kana son ka isa kafin jama'a su isa, don a ce shehi yana da wata karama har mafarauci ya kamo ka? Ya kamata a binciki wannan magana. Sannan ko a wannan zamani akwai yiwuwar a ce ga namiji yana da ƙwarakwarai mata, amma babu yadda za a iya samun bayi ƙarti maza? A wannan lokaci jaridun Gaskiya Ta Fi Kwabo da jaridun Amana sun ta ɗauko waɗannan rahotanni, suka bi malaman ƙasar nan kaf, da na Izala da na ɗariƙa, da waɗanda ma ba ruwansu da ɗayan ƙungiyoyin ko ɗariƙun guda biyu, aka ji ra'ayoyinsu, wanda ra'ayin waɗannan malamai gaba ɗaya a lokacin ya haɗu akan cewa duk wanda ya da'awar yana da bayi a wannan zamani, to sai ya kawo hujjar da aka ya iya samun bayi, domin wannan zamani ne da babu inda zaka je ka ga kasuwar da ake sai da bayi. Kuma duk bayin da jama'a suka mallaka shekaru 100 da ta gabata, da kansu sun amince sun ‘yantar da su ko kuma sun sayar da su ga waɗanda suka yi yunƙurin ‘yantar da su. Ta wace hanya ake iya samun bayi mata waɗanda a yanzu ba a iya samun bayi maza, waɗanda maza ya kamata a fi samu a matsayin bayi, domin su ne suke mubasharantar harkar yaƙi? Idan yaƙi ya karye, su za a fara kamawa. Me yasa shehi bai iya bada wannan amsar ba shekara 30 da ta gabata? Jaridar Amana wadda ake bugawa a nan dagaci ita ta ɗauko ainihin waɗannan rahotanni. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne kaɗan daga ainihin wato cikin ire-iren maganganun waɗanda, kamar yadda na ce jama'a, waɗanda suke karatun jaridu su je su ainihin wato samu jaridar Aminiya, don bayan da shehi ya wannan magana aka yi ta raɗe-raɗi, shin maganar gaskiya ce shehi ya yi ta ko ba gaskiya ba ce? 'Yan jaridu suka ziyarci gidan shi, daga ciki akwai ainihin tashar Muryar Amerika ta sashin Hausa, da suka ziyarce shi suka je suka zauna da shi, suka tattauna, suka ji ainihin daga gare shi kai tsaye, ya tabbatar da wannan magana, aka sake sa wa jama'a. Wannan 'yan jaridar Aminiya, gashi hira ce mai tsawo suka ɗauko da shi, suna yi mishi tambaya ɗaya bayan ɗaya. An buga ta ainihin a dukkanin jaridun da suka biyo bayan tun waccan tattaunawa da ainihin aka yi da shi a Murya America. Duk wanda yake da jaridun ya je ya samu ya karanta. Wanda ba shi da su, muka ce ka je ka buga www.aminiya.com, ka je za ka sauke jaridun baki ɗaya, ka zaɓi wadda kake so kai printing. Gashi yanzu yanzu nan da yamman nan ne printing ɗinsu daga intanet. Kai ma kana iya yi, kana iya karantawa. Kuma ai har yanzu shehi bai fito ya ƙaryata wannan magana ba bayan duk da aka yaɗa ta. Musamman an samu ainihin wato bugun jaridar Aminiya na 24 ga watan da ya wuce, watan March, inda sai da suka buga hoton Shehu Sharif Saleh da hoton Shehu Tahir Bauchi da hoton ainihin wato Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir, shugaban Izala. Duk sai da aka buga su, suka tabbatar da kurakurai da katobarar da ke cikin maganganun da shi Shehi Tahir Bauchi ya yi. A ƙarƙashin wannan, da sai a ji shehi ya dawo ya ce shi ba haka ya faɗa ba, Ko kuma maganar shi sam shi bai faɗi wata magana mai alaƙa da wannan ba. Amma shehi ya amince da wannan magana kuma ya ja baki ainihin ya yi shiru. In muka dawo magana ta gaba da muka ce za mu tattauna a kai cewa menene Kiristanci, sannan mecece Izala, wane ne Kirista, sannan wane ne ɗan Izala. A gwada waɗannan mutane guda biyu ta hanyar addinansu da aƙidojinsu a bisa hasken biyayya ko kuma rashin biyayya ga Allah da ma'aikan shi, tsira da amincin Allah ya tabbata ainihin su tabbata a gare su. Hakikanin al'amari, ya kamata mai saurare na ka yi ƙoƙarin gane cewa Kiristoci ba su ne ɗaya da Nasara ba, ba kuma su ne ɗaya da Masihiyuna ba. Masihiyuna su ne mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Almasih na gaskiya, waɗanda ba su canza ba, ba su sauya ba, ba su yi bid'a ba, ba su ƙirƙiro ba dangane da abin da Allah ya aiko Annabi Isa da shi. Waɗannan su ake kira Nasara, su kuma ake kira Masihiyuna. Kiristoci kuwa su ne waɗanda suke bin jabin addinin da aka danganta wa Annabi Isa ta hanyar ainihin manzo Bulus, wanda Bulus ɗin nan ba Yahude ne, ya yi ɓarna tsawon fiye da shekara aru-aru dangane da mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta hanyar kashe su da wahalar da su da haifar musu da yaƙoƙi na ƙare dangi. Duk da ya gama wannan baki ɗaya, amma ya kamata kasancewa bai ga Annabi Isa ba, kuma shi ba sahabin Annabi Isa ba ne. Daga baya ya dawo ya ce ya bayyana tuban shi zuwa ga ainihin mabiya Annabi Isa. Da yawanci suka yi tawaye, suka ce ba za su karɓe shi ba, don sun fahimci makirci ne kuma ya ƙullo bayan ya gama wa addinin ƙare dangi, kuma zai zo ya lalata addinin. To amma sai aka samu dattawa irin su Barnabe, wanda aka fi sani da Barnabas, sai ainihin ya nuna cewa a karɓe shi tunda ya tuba, ai Allah na karɓar laifi da duk mutum yayi ya tuba. Amma matasan tafiyar daga duk wanda ya laifi ya tuba, Allah yana karɓan shi. Matasan tafiyar daga cikin mabiya Annabi Isa irin su Matthew san ba su amintu da ainihin wannan tuba ta Paul ba ko kuma Bulus. Don haka haka aka ci gaba da wannan tafiya. Barnabas kamar ya amintu da shi, amma Matthew bai amintu da shi ba. Ana nan ba a daɗe ba, sai aka ji ya ce ya yi mafarki ya ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma Annabi Isa ya ce mishi ya tashi ya rubuta Injila cikin jeren giya almajiran Annabi Isa da ke rubuta injiloli. Sai aka ga Injila ya rubuta ta, amma tana ɗauke da cewa Isa Allah ne, Isa ɗan Allah ne, Allah yana da ɗa, Maryamu ‘yar Allah ce, mala'ika Jibrilu ma Allah ne. Aka samu waɗannan aƙidoji sun fantsama a cikin littafin da ya da'awar cewa Annabi Isa ne ya bashi umarnin ya rubuta. Bayan da ya gama ainihin wato rubuta wannan, ya fito da shi ga jama'a, mabiya Annabi Isa suka yi tawaye. To amma ya riga ya yi raraka a ƙarƙashin ƙasa wanda ya kama hankalin da yawa daga ainihin mabiya Annabi Isa waɗanda ba zama suka yi da Annabi Isa ba, suna bin karantarwar ne. Kafin a faɗaka ya riga ya samu mabiya. Don haka lokacin da waɗancan suka yi tawaye cewa ƙarya ne, sai ga wasu mabiya masu ɗimbin yawa a cikin tafiyar sun miƙe suna mara mishi baya cewa ai mafarki yayi, kuma a cikin addinin Annabi Isa akwai halaccin kai mafarki kaga Annabi Isa ya faɗa maka magana ka rubuta ta, a zo a karɓe ta ba tare da an yi wani bincike ba. Don haka shi ma ya yi mafarkin haka. To ashe ɗan kwangila ne tsakanin ‘'yan uwan shi Yahudawa da kuma Sarki Constantine na ƙasar Constantiniya, wato ƙasar Turkiya ta yanzu. Wannan sarki shi kuma ba ma guje ne mai bautar allolin bauta da yawa. Sakamakon haka suka sha alwashin sai sun ɓata addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tabbas suka ɗauko wannan kwangila suka danƙa wa shi Bulus. Da ya zo ya kawo wannan rikici, da rikici ya rikici, sai ya ce to a samu wani wanda ba da addini a kai mishi ƙarar wannan ƙadiyya. Suka ce kamar wa? Sai ya ce kamar Sarki Constantine. A cikin rashin sani sai suka amince. Da aka tafi, sai Sarki Constantine duk ya tattara duk wata Injila da ke hannunsu.
Ya ce za a samu wani ƙaton kwano a lulluɓe waɗannan injiloli, idan gari ya waye duk wadda aka samu a sama da wannan ainihin wato kwano saura suna lulluɓe, to ita ce ta gaskiya. Jama'a kun yadda? Suka ce sun yadda. Wannan na daga cikin matakin farko na makircin sauya addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Aka ɗauko ainihin wato aka waye gari sai aka ga wannan injila mai cewa Isa Allah ne, mai cewa Maryamu Allah ce, Jibrilu Allah ne, Allah yana da ɗa, alloli guda uku ne, sai aka ga ita ce a sama. To Barnabas da shi da Matthew da suka ga haka sai suka ce to wannan ita ce ranar farko ta tarihin lalacewa addinin da Annabi Isa ya zo da shi. Na haka ba za su tsaya su ga wannan barna a idansu ba. Sai suka kama hanya sai za su yi gudun hijira. A daji aka gane gawawwakinsu an daddaba musu makamai da ake zargin imma Bulus da Sarki Constantine ne suka aika aka bi bayansu aka hallaka su, imma wasu 'yan ta'adda ne suka hallaka su. Iyakar ƙarshen labarin Barnabas da Matthew kenan dangane da abin da ya shafi riwayar wannan littafi na Bible da aka fi sani da littafi mai tsarki. An hallaka su sakamakon ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu da ake tsammani. Sai aka dawo cikin gari duk waɗancan injiloli sai aka hallaka su. Sai abin da Allah ya tseratar na daga injilar da a yau aka fi sani the Gospel of Barnabas. The Gospel of Barnabas ita ce Allah ya kuɓutar da ita. Don haka a yanzu wannan ainihin wato injila da yadda take a asalin rubutun hannunta tana nan a Barnabas Square a cikin ainihin wato ƙasar Italy a Rome. Sun kewaye ta da ainihin wato wani gilashi na ainihin kwalba wanda yake shokin baka isa ka je ka taba ba, domin an jajjefa su wuta, ita har ta fara cin wuta sai wani ya zo ya fusge ta ya gudu da ita. Ita ce yau tarihi ya ajiye ta, tana nan ainihin The Gospel of Barnabas. Shine aka samu wani mutumin Pakistan ya samu kaiwa gare ta tun kafin a yi mata wancan gatan, tun a wancan zamunna ya ainihin kwafo ta, shine ake bugata. Da yawanci za ga Kiristoci suna inkarin ta saboda sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama karara ya bayyana ainihin a cikinta. Amma kuma babu shakka ita ce injila mafi kusantar gaskiya daga ainihin injilolin duk da suke hannun Kiristoci da Apocrypha a yau ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'a kun ji wannan shine addinin Kiristanci. Kenan yanzu wannan addinin shine asalin addinin da Barnabas ya tsara wa mabiyan Annabi Isa a ƙarshen zamani suke bi. Sai suka dawo suna ainihin wato ɗaukar wannan cross suna ainihin ratayawa a wuya. Ratayawa a wuya da suke yi shine sai Yahudawa su ne musu ainihin wato makri, su ne musu ba'a, suna zargin su cewa Christians, wato masu bautar cross, masu bautar crucified one, masu bautar wanda aka gicciye. To da zamani ya tsawo sai su da kansu suka anshi wannan suna, su ma sun amshi cewa su ma Kiristoci ne, lamma tala alaihimul amad. Dan haka jama'a, in ka fahimci wannan takaitaccen tarihi kenan, kana iya gano ashe addinin da ake bi a yau da sunan Christianity ba shine addinin Annabi Isa ba. Wani abu ne daban ake bi daga cikin shawarar Sarki Constantine Bamaguje da kuma Bulus, wanda yake shi kuma Bayahude ne, wanda ya shigo cikin addinin domin ya ainihin bata addinin. Shi Paul Bayahude ne daga cikin manya-manyan 'yan ƙungiyar asiri da aka fi sani da Freemasons. Ka je ka saurari laccata da ne ta awa 4, na sa mata masoniya, mun yi bayani dangane da ainihin wannan ƙungiya. To shi Paul ɗan wannan ainihin ƙungiya ce. Yanzu kaga wannan ya bayyana maka menene Kiristanci, menene asalin addinin Kiristanci. To kaga ya sha bamban da ainihin abin da aka sani na addinin Almasihu alaihi salatu wassalam. Ba za ka yi mamaki ba in baka san wannan tarihi ba, da za ka ji aya Alkur'ani tana cewa Allah ya tsine wa Bani Isra'ila, lu'ina allazina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna.
Ba za ka yi mamaki Allah ya tsine wa Bani Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba? Annabi Isa shi kanshi ba Isra'ili ba ne? Shi kanshi Bani Isra'ila ne. Me yasa Allah zai tsine musu? Shine Allah ya tsine wa waɗannan ne masu manufar.